Littafi Mutum da Duniyarsa, kashi na 17. Sheikh Aliyu limshe manyan idanuwansa yana karanto addu'ar godiya ga Ubangiji a yayin da ya sa ka samu wata ni'ima sai ka gode wa Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wadda saboda ni'imarsa ce kyawawan ayyuka suke cika. To a littafi da ya gabata, wato Mutum da Duniyarsa, kashi na 16 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 17 inda za mu ci gaba da labarin daga taskar Ɗan Hamza, Belin Abdul ce marubuciya, yayin da Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Alhamdulillahi ala kulli shay'in. Jin ɗumin hawayen Jidda a kansa a ƙirjinsa ne ya ƙara sa shi ɗago kanta da hanzari. Raba idanu yake yi akan fuskarta wadda a yau ne ya samu kallon ƙare mata kallon tsaf. Hakikanin gaskiya tana da kyawunta daidai gwargwado. Bai yi magana ba, hannunta kawai ya kama zuwa kujera yana ƙoƙarin sa ta ta zauna ne a kujeran ta ya saurin zubewa kan kafet ta zauna. Fuskansa da murmushi ya zauna a ƙasa kusa da ita, dab da ita, ƙafarsa ɗaya ya tanƙwashe ya zauna, ya ɗora hannunsa na hagu a kai a kanta, yayin da ya riƙo hannun Jidda na hagu da damarsa. Sannu da zuwa, ina yini? Ta yi magana a lokaci ɗaya yayin da kuma hawaye yana sauka kumatunta, jikinta har yanzu yana rawa. Ya salam, Kairun Nisa, menene ya saka ki kuka haka? A zato na yau farin ciki ya kamata ki yi, farin cikin da ba zai misaltu ba, kamar yadda na kasa kwatanta nawa nema. Ki sa a ranki insha Allahu babu shaiɗanin da zai ci gaba da tasiri a jikinki a halin yanzu. Muddin kika ƙarfafa ranki, zaki bar jin wannan tsoron kwata-kwata, kin ji ko? Yayi magana haɗi da ɗago haɓarta da hannunsa na hagu, na damar kuma yana riƙe da hannunta har yanzu yana murza yatsunta. Limshe ido ta yi don ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Sosai da sosai take jin kunyarsa, kunyar da bata taɓa jin irinta ga wani batun da take. Domin kuwa abin da yake mata babu mahalokin da ya kwatanta ya mata bayan Alhaji Garba da ɗansa da suka yi ƙoƙarin haka, su kuma nasu ya bambanta da nashi. Kanta ta ɗaga masa alamar ta gode ta amsa. Shi dai Aliyu duk a zatonsa laruranta ce take son kawo mata matsala, domin shi kallon bazaura yake mata, shi yasa bai kawo a ransa wannan shine karon farko da ta samu kusanci da wani namiji haka ba. Da ba zai zo mata kai tsaye ba, zai bi ta mataki-mataki ta yadda za ta fara sakin jiki da shi. Goshinta ya sumbata kan ya dawo ya sumbaci leɓɓanta wanda tun ɗazu hankalinsa ke wurin. Wani irin zirr da ta ji a jikinta wadda sai da ya sa ta yi saurin ja da baya. Oh Allah, a kula ni mana dan Allah, ai ya kamata dai a yi mini haka tun da na zo ga amaryata. Maganan da ya ne ya sa Jidda sai ta ji duk babu daɗi, jikinta ya yi sanyi, ranta yana son ɓaci. Don haka ta ce, kai min afuwa, wallahi Allah ni. Shiru ta yi ta kasa ƙarisawa. Rankwafowa ya yi saitin kunnenta cike da raɗa ya ce, ke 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 me madam, ki bari sai kin je gidana tukunna sai ki ƙarisa. Ba tare da ta shirya ba ta ɗago idonta ta kalle shi wadda har ya canza mata, kar ya canza mata magana ba, ya ma canza kai. Ganin yadda ta zaro ido ne sai abin ya bashi dariya. Bai yi dariya ba, ya sake lallausan murmushi tare da faɗin, ki mai da idon ki kar ki je su sa su faɗi ki kasa gane hanyar gidan ɗin. Gyalenta kawai ta ja ta rufe fuskanta tana jin wani murmushi na son ƙwace mata. Kafin ta bashi amsa, Walida da Zara suka yi sallama a ƙofar ɗaki. Amsa musu ya haɗe da miƙewa ya koma kujera ya zauna tare da basu izinin shigowa. Kallo ɗaya suka yi musu, kowace ta yi ƙasa da kanta cike da dariyan da ke son kama su, yayin da tuni kunyar duniya ya gama rufe Jidda, don ita ma ta yi azamar nutsuwa ne kawai haɗi da ja da baya tun da su Walida suka yi sallama. Aliyu ya zauna a jikin kujeran da ta matsa, har ƙafarsa yana gogan jikinta. Kayan hannunsu suka ajiye wadda suka shigo da shi suka gaishe shi cike da kulawa da fara'a ya amsa. Ya gane Walida da Zara, wai ya gane Walida kai, Zara ce bai santa ba, don haka sai ya tambayi sunanta, ita ma ta faɗa masa. Daga nan ya ci gaba da musu tambayoyi suna ba shi amsa akan karatu. Babu laifi dukansu suna fahimta inda suka ba shi amsoshin da ya dace. Hakika sun yi matuƙar burge shi, ya yaba da tarbiyyarsu 100%. Daga nan koya musu sallama suka fice. Suna fita ya shirin dawowa ƙasa kusa da ita, amma sai ta yi azamar faɗin, ka yi haƙuri kar ka zauna a ƙasa, kai babba ne.
Kansa kaɗan ya ɗan langwabar yana narke mata murya, sai dai idan ke ma za ki dawo nan. Ya yi mata nuni da cinyarsa. Ƙirjinta ne wani irin motsawa sai da ta tsorata. Sheikh Aliyu da dariyar abin da ta yi kawai ya kama sai ta, "Oh, ba za ki iya ba? To shikenan, zan faɗa wa matata." Matarka kuma? Ta yi magana tana ƙara zaro idanu a kansa sosai da buɗe baki take faɗin, ka rufa mini asiri don Allah. Ka yi haƙuri. Kasa haƙuri ya yi. Yanzu kam sai da ya dara kaɗan, musamman ma da ya ga idonta har ya kawo ruwan hawaye. To shikenan, na fasa tun da kin karaya, amma fa ki ɗauka 1-0 kenan, ni ne kuma na yi winning naki. Gefen gilinta ta sa ta share hawayen da ya cika mata ido tare da faɗin, na ji, babu komai. Lallai wannan amaryar tawa shagwababbiya ce, ashe aiki ya same mu ne da Maimuna. Baki ta ɗan turo masa ba tare da ta sani ba, limshe idonsa ya yi haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Da ta san turo bakin nan abin da zai saka mata zai saka shi da bata yi ba, amma zai yi maganinta nan ba da jimawa ba in bata bari ba kan ya bar gidan nan. Ita kan bata san yana yi ba, tuni ta miƙe ta koma gefen tiren da su Walida suka kawo, ta fara zuba masa kunun aya mai sanyin da take tashin ƙamshi. Bismillah ta yi masa, ta yi magana cikin sanyin ta. Buɗe idonsa ya ɗago kansa yana jin ginuwa da kujera. Hannunta da kofin ya haɗa duka ya riƙe yana kallon abin da ke ciki. Madam, menene wannan? Ba tare da Jidda ta kalle shi ba ta ce, kunun aya ne. To ke Hajjaju da kika bani kunun aya, matata tana fama da kanta, ya kike so na ƙare kenan? Jidda bata fahimce shi ba, don haka ta ɗan kalle shi tare da faɗin, baka son sha ne? Kallonta kawai yayi sosai idan ta fara ɗaure masa kai. Gabaki ɗaya yanda take masa ne sai yake gani tamkar bata taɓa mu'amala da wani namiji ba da sunan miji. Haɗiye tunaninsa yayi saboda hannunta da ta ɗan motsa. Saurin janye idanunta ta yi tana satar kallonsa, shi ma sai ya kurɓi kunun yana gyara zamansa. Ba dan ina da kishi mai tsanani ba da na miki wata tambaya, amma fa ba zan yi ba, saboda ko a tunani ba na son tuno da cewar kin taɓa auren wani namiji kafin ni. Bara dai in sha in ji. Allah ya fidda a'i daga rogo. Jidda bata ce komai ba, ita dai duk maganarsa ya ɗaure mata kai, don bata gano menene maganar da ya ba da tambayar da yake son yi. Kulolin ta fara buɗewa, tuwon shinkafa ne miyar ganye da suke ta tashin ƙamshi, inda tana ƙoƙarin zubawa Aliyu da ke shan kunu ya ce, afwan Jiddatul Kairi, da na san zaki abinci da na ce karki, bana cin abinci da daddare, wannan kunun kaɗai ya isa ya wadatar da ni. Amma insha Allahu zan zo da rana ko don na ci abincin ki kafin ki koma kusa da ni baki ɗayanki. Kanta ta gyaɗa a kunyace kafin ta maida kulolin ta rufe. Gefe ta koma ta zauna inda ya zuba wa kanta, ta maida kanta ƙasa. Ta ce, yaya antin nawa take yaya? Tana gaishe ki sosai ita ma, domin lafiya ta mata ƙaranci shi yasa ma ta kasa zuwa tun ranar da aka ɗaura aure bata zo ba, alhali hakan kuma ya cancanta. Da Allah a mini afuwa. Allah sarki, Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Me ke damunta ne yaya? Bebinku ne? Bebinku ne. Ya yi magana cikin yanayi na dulmuyar da Jidda a kunya, har ma sai da ta yi da na sanin tambayarsa. Murmushi ya ƙara haɗi da canza firar tasu. Kin ga sarkin kunya ko da kuka, sarkin kunya, sarkin kuka. To ni dai ƙara min kunun nan dai tunda kin zurma mini, kin zurma ni, gara na sha da hujja. Amma dai zan faɗa ma antinki duk ranar da zaki tare ta yi kunun nan na aya da yawa don ta rama abin da kika mata. Ni Hauwa'u, yin kunun aya ya zamo laifi kenan malam? Ni fa ba malamin ki ba ne yarinya. Amsar ki kuma sai nan gaba zaki samu. Ni dai ki ƙara min kunun kawai. Tashi tai ta ƙara masa. Ita dai yau ga baki ɗaya ba ta fahimtar maganganunsa, sannan yana ƙara ba ta mamaki. Bata taɓa zaton yana magana haka ba ita kam. Haka yayi ta ɗora kunun ayan nan yana mata hiran da duk rabinta yakan sa ta kunya ne ba kaɗan ba, iyakarta dai murmushi ko kuma eh ko a'a. 10:30 na yi ya miƙe. To Jiddatul Kairi, bara na matsa ga uwar gida ita ma zuwa Talata insha Allah zan kuma zagayowa. Wayo, bari matsa ga uwar gida ita ma zuwa Talata, ke kuma zan zagayo gare ki. A gaishe mini da umminmu da kyau. Ita ma Jidda tashi ta yi tsaye, za ta ji insha Allah. Ka gaishe min da antina da kyau. Allah ya bata lafiya. Har ya fara tafiya ya dawo da baya kusa da ita sosai ya fuskance ta. Yanzu ba za a mini oyoyo ba? Na gaida gidan ma ba zan samu ba, na zo ba a min oyoyo ba.
Yunƙurin ja da baya ta yi, azamar ɗora hannunsa a ƙugunta, ya matso da ita jikinsa ya rungume ta. Duk tsumar da jikinta yake yi haɗi da rawa bai sake ta ba, sai ma bakinsa da ya ɗora kan goshinta ya sumbace ta kan ya ce, "Wannan larura ta ki ne bata mini adalci ba, dole kafin ki tare da izinin Allah zan nemo magani da mafitar wannan lamari." Yana gama faɗan haka ya sumbaci leɓɓanta sannan ya sake ta. Duk da halin da take ciki na gushewar nutsuwa na wucin gadi, hakan bai hana ta yi masa rakiya ba kamar yadda Gajiram ta gargaɗe ta. Tun a bakin ƙofa ya danna ki ɗinsa, motarsa ta kawo haske da ‘'yar tsuwa. Buɗewa ya yi ya shiga ya ɗebo ledojin gefensa ya miƙo mata. Ƙin karɓa ta yi tare da shirin juyawa, da hanzari ya damƙo hannunta yana faɗin, "Hajiyata, ki tuna dai da cewa mijinki nake ba saurayinki ba, babu dama kuma miji ya baiwa matarsa abu ta ƙi karɓa." Dariya maganar ya bata, ledodin ya zira mata a hannunta tare da sumbatar hannunta. "Ki yi mafarki na daga daren yau, shine daren farko kuma dare na ƙarshe da zaki yi mafarki na." Kanta a duƙe ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, ya ƙara arziki mai amfani, ya kai ka gida lafiya." "Amin, amin, amin, ƙurratul aini, maza shige gida." Murmushi ta yi haɗi da ɗan risinawa tana faɗin, "Sai da safe. Ba ƙaramin ƙoƙari ne ba na barki kika fito nan da gele." Har ta shige ciki idanunsa ƙum a kanta da bayanta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke tare da jinginuwa da kujerar mota ya limshe idonsa. Ya kai hannunsa ya shafi gemunsa na sunna kan ya maida hannunsa ga cikinsa. A hankali ya furta, "Kunun aya ya fara aiki kenan." Buɗe idonsa ya yi ya tada mota a kasalance ya bar unguwar tamkar wadda baya son tuƙi. Wannan kenan. Dukkansu a falo Jidda ta tarar da su har da Uncle Yahaya da su Sadiq da basu yi bacci ba, baki ɗaya suka zuba mata ido, wadda hakan ya sa ta ƙara yin ƙasa da kanta tana sakin ledodin da suke hannunta a ƙasa. Gani take tamkar suna kallon abin da ya faru tsakaninta da Sheikh Aliyu ne. "A'a, haba Jiddodona, yayi da sakin ledodi haka kuma?" Uncle Yahaya ne ya yi magana fuskarsa da murmushi. "Babu komai uncle." "To alhamdulillah, ya tafi ne?" "Eh, ya tafi." "To Allah ya tsare, ba sai kin zauna ba. Ku tashi mu je na raka ku gida, dare yayi." Ledodin Jidda ta ɗiba ta kai wa maman Sadiq. "A'a Walida, ɗaukar mata kayanta duka, wannan kayanki ne, naki ne, mijinki ne fa ya baki. Kin manta da cewar ke matar aure ce? To miji baya ba wa mata abu ta tashi ta ba ma wasu." "A'a mama, ba fa nawa bane fa maman Sadiq." Uncle Yahaya ya katse zancen da faɗin, "Kinga Walida, ɗauko wannan kayayyakin mu tafi, in ba naki ba na waye? Na maman Sadiq ne ko ita ce matar shi?" Babu wanda ya ƙara magana daga cikinsu, suka bi umarninsa. Jidda ta ɗauki hijabinta ta sa suka fita suna yi wa maman Sadiq da Sadiq sai da safe. Har kofan gida ta raka su, sai da suka wuce sannan suka abin nan suka wuce. Su Umma suna zaune ba su yi bacci ba suna jiran su. Balu ce ke faɗin, "A'a lallai wannan ɗan nawa ya iya zuwa. Amarya, me kika samo mana ne?" Fita kawai Jidda ta yi ta koma ɗakin su, bata bata amsa ba. Nan fa suka fara yi mata dariya da tsokananta, tana jin su take ko tare. Sai abin da ya faru tsakaninta da Aliyu ne ke dawo mata kamar wata almara ko a shirin fim. A can kuwa Gajiram ne ta buɗe ledodin da suka zo da su, kayan marmari ne irin su ice cream da dai kaji guda biyu, sai kuma kwalin waya har ma da sim card. Nan suka yi godiya ga Aliyu da fatan kairi da zaman lafiya gare su. Gajiram ta ce da Walida ta ɗauka ta kai wa Jidda, amma Umma ta dakatar da ita, ba haka ya kamata ba. Ki raba ki ba wa kowa ya samu, wannan shine abin da za a yi. Waya kuma tun da nata ne a kai mata, amma abubuwan ci kan a ɗiba mata a raba wa kowa. Wannan shine kyakkyawan tsari da ta koyar da yaranta. Don haka take ta bi umarni ta raba kaza ɗaya ɗaya kuwa aka bayar a kai wa gidan su Uncle Yahaya. Kayan marmarin ma aka ɗiba musu, har ice cream ɗin ma aka ba su roba ɗaya. Ta raba komai nasu na su Jidda ta bayar kashi uku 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 ta bayar, ta ce, "To shikenan, a ɗauki wannan ku tafi." Ɗauka su Zara suka yi da wayar Jidda suka nufo ɗaki, inda suna zuwa kawai wasai da kuma jin lallai yanzu fa ‘'yar uwarsu ta yi aure tabbas kuwa. A tsanaki suka ci komai suka yi godiya ga Ubangiji kafin su dasa fira da ƙoƙarin haɗa wayar Jidda duk da babu ma wuta. Yayin da su Umma da hirar nasu kawai suke akan tariyar Jidda yadda zai kasance, suna yi suna cin abin arzikin da ya Sheikh Aliyu ya kawo musu. Wannan kenan.
Daga cikin littafinmu mai taken Mutum da Duniyarsa, kashi na 17, Ya dace ya gyara kayansa da kansa. Belin Abdul ta rubuto, Mamar Jauli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Alhamdulillah, mutanen Niyami, babban birnin Yamai, to ga sauƙi ya samu a gare ku. Mamar Joli, in dai game da harkan kwalliya ne, to an wuce wannan wurin, ba sai na tsaya muku dogon bayani ba. Niyami, babban birnin Yamai, in dai game da harkar kwalliya ne, to Mamar Joli ta riga ta wuce, ta kai ƙarshe ga masu buƙatar a yi musu kwalliyan amare, kwalliyar suna, kwalliyan aure, kwalliya na tarban masoyi ko kuma kwalliya na tarban miji. To za ku iya zuwa, za ku iya nema domin a yi muku kwalliya ta kece raini. Haka zalika Mamar Joli ba ta tsaya nan ba. Ga masu buƙatar a koya musu kwalliya na kece raini, za su iya magana da Mamar Joli a kan lambobinta kamar haka: 80845164 ko kuma 99533742. Niyami, babban birnin Yamai, wannan dama gare ku take. A haka ya lallaɓa ya kama hanyar gida bayan ya tsaya ya saya wa Maimunatu abin motsa baki. Duk da dare ya fara, haka bai hana ya iske tsirarun mutane a bakin masallacin ƙofar gidan shi ba, da yake akwai wuta a unguwarsu. Duk da ya baro unguwarsu duk da babu wuta. Wani saurayi ne da suke a bakin masallaci ya tashi zai buɗe masa gate, bayan ya shige ne ya rufe, sai da ya tsaya Aliyu ya fito daga mota suka gaisa, ya masa sai da safe, inda ya kulle gidansa don ya shigo kenan shi ma. Tsarabar Maimunatu ya ɗauka ya cikin gida, duk da dai a matuƙar kasalance yake, wadda kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar bai da kuzari a jikinsa. Duk da shi ɗin mutum ne mai sanyi, amma yau kuwa sai ya ƙara narkewa. A yadda Maimunatu da take zaune a falo ta ji sallamarsa, sai da ta ɗago da sauri ta kalle shi. Tabbas kallo ɗaya da ta yi masa ta san dole da wani abu. Kallo ɗaya da ta yi masa kuwa ta ɗauke kanta da murmushin ƙarfin hali, jikinta duk sai ya ƙara sanyi. Ta san Aliyu ba mutum ba ne mai yawan fitina da damuwa, hasali ma sukan jera kwanaki 4 ba tare da ya neme ta ba, sannan baya ɗaukan dogon lokaci tare da ita. Wannan dalili ne ya ƙara sa shi dagewa wajen ƙara kula da kanshi, domin a ganinsa hakan ɗin matsala ne. Kamar yadda shi ma ya yarda da cewa ba mace ce kaɗai za ta yi gyara ba, mazan ma dukansu da buƙatan su yi gyara. Ko ba a yi murna da dawowa ta ba ne na koma gimbiyata? Maganarsa ne ta katse wa Maimunatu tunanin da take yi, ta miƙe ta taho gare shi, sai da ta rungume shi da sumbatar kumatu yadda ta saba kan ta sake shi, ta amshi kayan hannunsa haɗi da danna ƙwallar da ya cika mata ido. Sosai da sosai ta ji ƙamshin turaren da ba wadda ta fesa mishi ba a jikin shi, ta san ba zai wuce na amarya ba. A yanda ya dawo mata kaɗai ma ya ishe ta ya bata amsar da wani abu. Ya bi bayan ta ya zauna yana sauke numfashi, kallonsa kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba ta yi kicin. Ba da daɗewa ba ta dawo ɗauke da tire, gabansa ta dire, ya ɗago kansa daga jingino wanda ya kalle ta. Shi take kallo ita ma, cike da danne zuciyarta ta sakar masa murmushi tare da faɗin, menene yasa ka kai laushi haka ne Annur? Zama ya gyara tare da kamo hannunta, ta zauna gefensa. Muryarsa a matuƙar kasalance ce, babu komai madam, na ga kin damu. To ba dole ba yaya, ka fita da murna da farin ciki ka dawo a sanye, sai in yi tunanin wani abun ne ya faru da Jiddan ko kuma wani a gidansu. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya faru, tana gaishe ki, ba ni ruwa kaɗai na sha. Allah sarki, ina amsawa ne ma kuma ina gaishe ta tunda babu damuwa. Jog ɗin da ke kan tire ta ɗauka ta tsiyaya masa abin da ke ƙaramin kofi. Menene wannan kuma kike zubawa? Da mamaki ta kalle shi, ya kalli jog ɗin nan, ita ma ta kalla. Haɗin kwakwan da kace na yi maka ɗazu ne da zaka fita. Na ma manta, sai bayan fitar ka ne na tuna tukunna, shine fa kawai ne. Na sa shi a fridge ya yi sanyi kaji. Amsar jog ɗin yayi kafin ya ajiye a ƙasa, don Allah ki haƙuri ki bar shi, in dai ba kashe ni za ku yi ba. Cikin zaro ido ta ce, kashe ka kuma? Eh mana, dole in ce kashewa.
Ta bani kunun aya, ke kuma za ki ƙara min haɗin kwakwa. Ban san me kike so kuma na yi ba. Babu shiri Maimunatu ta tuntsire da dariyar da ya zo mata ba shiri ta ce, "No wonder, dole in ganka a sanyaye, wato dai abin ta motsa." Harara ya zuba mata tare da shagwaɓe fuska tare da faɗin, "Ko abin da zaki ce kenan ko? Maimakon ma ki ji tausayi na, gashi ke yanzu ba lafiya ne isasshe da ke ba. Shi ma likitan na hadda wani bani doka wai a dai kar a takura miki ni da matana." Baki ta toshe da hannunta haɗi da haɗiye dariyarta da ƙyar. Allah ya kiyaye. Dariya kawai ka bani kai ɗin ma, ni dai na san duka dai abin ɗin dai ga baki ɗaya wani yanayi ka kuma sa ni a tsoro da farko. Ba za ki gane ba ne wallahi, tsautsayi ne ya sa ni shan kunun ayan nan ba kaɗan ba na sha, kuma gashi ya sha haɗi kamar yadda kike mini. Ni wallahi Ahmad ya gama da ni ma da ya bani wannan sirrin wallahi. Haba dai yaya, godiya ya kamata ka yi masa ai. Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa haɗi da rungume ta ƙasa ƙasa ya ce, "Waye ce miki ban gode ba? Iyakacin dai kawai in ƙara godiya ga mahaliccina da taimakon da Ahmad ya min. Da ba don haka ba da ban mallaki mace ko guda ɗaya ba balle mata biyu. Haba sarauniyata, waɗannan haɗin ba ƙaramin hautsina min lissafi suke ba." Hannu ta sa ta rufe fuskarta tana dariya, shi ma ya yi murmushi ya ƙara rungumarta. Ta riga da ta san muhimmancin abubuwan nan ga mijinta, hakan ya sa ta kawai take karɓarsa 100%. Tun a falo suka fara canza hanya. Wannan kenan. A can gida kuwa Jidda baki ɗaya ta rasa yadda za ta fara fassara abin da Sheikh Aliyu ya yi mata yau. Duk ji take yi jikinta na amsar saƙon shi har yanzu, duk da hirarsu da su Zara suke yi, hankalinta baya tare da su har aka dawo da wuta suka jona cajin wayarta. "Wai yaya Jidda, wai me yake damun ki ne tunda muka dawo kin kasance shiru kuma sukuku?" Kallon Zara kawai ta yi wacce ta yi magana, kamar ba za ta tanka mata ba sai ta sauke numfashi tare da cewa, "Babu komai, kaina ne ke ɗan ciwo." Sannu suka yi mata cikin tausayawa. Walida da har zuwa ta yi ta samo mata magani, bata musa mata ba, ta karɓa ta sha haɗi da yin shiru suka kwanta. Bacci ya ki ɗaukar ta, sai tunani take yi tunda take bata taɓa soyayya ba. Hasali ma bai fi sau uku zuwa huɗu ta taɓa tsayuwa da saurayi ba. Da wahala idan tana tafiya samari ba su tare ta a hanya sun mata magana mai muhimmanci kuma nagartacciya. Kasancewar muhimmancin nagartacciyar suturar da take sakawa ne yakan sa mutanen banza su yi shakkar zuwa gare ta. Abinda mafi akasari 'yan matanmu na yanzu da matan aure suka gasa fahimta kenan. Wannan ne yasa komai na Aliyu take masa kallon sabon al'amari a gare ta. Ganin bacci ya gagare ta ne ta miƙe ta ɗauro alwala na filfilu ta gabatar kafin ta yi zaman karatun littafi mai tsarki, wato Alƙur'ani. A wannan lokacin su kuwa su Zara sun farka, aiko suna ganin ta su ma suka tashi suka yo alwala suka zo suka yi sallah suka ci gaba da karatu. Lokacin da Jidda ta samu ta yi karatu mai nisa ta kwanta bacci, sai ya zamo ta fara bacci. Aiko cikin baccinta mafarkin Aliyu ta fara baki ɗaya da asuba. Abin da ya tsaya mata a rai kenan. Me yasa? Yaya aka yi manne a zuciyarta abin har ya kai ga haka ne tukunna? To fa, kuna dai gani, ku ba wa Jiddodo amsa. To kafin dai na rufe wannan babi, za mu waiwaya ɓangaren Abba Zakari domin mu ga wani hali yake ciki. A can gidan da aka killace Abba Zakari kuwa ga baki ɗaya a takure yake. Ya saba da harkokinsa na kasuwanci a kulle yaumin, amma an zo an ajiye shi wai don ya huta. Anya wannan ba tsarin Yahaya ba ne kuwa? Zubur ya miƙe saboda amsar da zuciyar shi ta bashi, lallai wannan haka yake. Akwai munafurci a lamarin nan tunda dai shine ya kawo likita. To wai ma me yasa ya gaza tariyo yadda suka ƙare a station ne? Yayi shiru na wani lokaci kafin babu shiri ya lailayo a shirya dire a ƙasan tayis, inda a lallai ko Yahaya ya gama ganin gadon baccinsa. Yanzu kuwa zai je a yi ta ta ƙare wallahi. Ba tare da jiran likita ba ya haɗa nasa ya nasa ya nufo gidansa da Hajiya Hindu take ciki. Hajiya Deluwa ita ce a hakimce a falonta na alfarma tana waya da Hajiya Hindu akan auren Jidda. Dariya take kwasa ta samun nasaranta, dan a halin yanzu ta ƙayo take jin ta tamkar an sauke mata kaya a kai kai. Alhaji Garba, wadda tun farkon wayar ta ya shigo gidan yake tsaye tamkar gunki yake sauraren ta. Dawowarsa kenan daga doguwar tafiya da ya cikin zumuɗi ya nufo shashinta saboda shigar bazata yake so ya mata bata san da dawowarsa ba dan bai mata waya ba yau. Amma sai ya ci karo da abin da take ta zance a waya wadda ke neman fasa masa zuciya. Jidda ta yi aure babu shi.
Babu ita bashi ba. Mahaifinta ya yaudare shi, matarsa ita ce ta ruguza masa dukkanin shiri ta ƙarƙashin ƙasa kenan. A fusace ya fisge wayan ya ratsa ta da kan tayis, take ta yi kwatsa-kwatsa. Hajiya Deluwa da ta miƙe a fusace, tuni mamaki da tsoro da fargaba suka baibaye ta, bata san da shigowarsa ba ko kaɗan. Amma da yake gogaggiya kuma tatacciyar 'yar bariki ce cikin manyan mata, sun san ta kan duniya, sai ta dake tana kallonsa hankalinta a kwance. Lafiya kake kuwa Alhaji? Daga dawowa sai ka hau fushi haka? Me wayata ta yi maka da zaka fasa? Ban sani ba ya hana su. Yanzu saboda tsabar renin hankali ke ce da kanki zaki aikata min shaiɗanci na ruguza aure na na sunna? Dama san aure na da Jidda da kike ta nunawa tun farko munafurci ne ashe. Lallai yau na ƙara yarda da makircin mace yafi na shaiɗan girma. Anya ma kuwa ba ke ce kika kori Jidda daga gidan nan ba? To Alhaji, laifi na ka gani? To idan baka sani baka sani, ni ce na kori Jidda daga gidan nan. Ya za a yi in ga laifinki? Ban gani ba ko kaɗan. Ya yi dariya ta basarwa kafin ya nuna ta da yatsa yana ci gaba da faɗin, ki jira sakamakon aikinki na ruguza aure na da Jidda da kika yi, da kashe mini aure da ita da kika yi na farko. Yana faɗan haka ya fice. Mamaki ne ya kama Hajiya Deluwa, ta fara safa da Marwa tare da tunanin to me zai mata, me ya shirya mata, ko sakinta zai yi. Gabanta ne wani mummunan faɗuwa, jikinta na rawa ta bi bayan shi, sai ta tarar da ya garkame falonsa. Duk nokin ɗin da take yi bai kula ta ba, yana jin ta sarai, yana zaune don zama a falon ɗin ba zai yiwu ba ne. Ƙoƙarin kiran Abba Zakari yake yi a waya. Abba da tun da ya baro gidan doctor, gidan Hajiya Delo ya nufa tare da farin cikin samun lafiyarsa. Duk da ta gansa a wani yanayi a tsume, alamun zuciyarsa ta kusa hautsina kuma addab take, hakan bai hana ta tarairayarsa ba. Ya wanka, ya ci abinci, ya fita gun Uncle Yahaya. Dakatar da shi ta yi da maganar Khalifa da ya shigo gidan yanzu ba da jimawa ba. Sannan Abba yana wanka, ki dakatar da ni baki ce, kin dakatar da ni baki ce mini komai ba, kin zuba min ido. Dan jin abin da za ta ce sai mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma da yardan Allah tare suke mutum da duniyarsa.